أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Talata, 5 kenan ko ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 20 da nawa ne yau? Da 25, to wancan shida kenan, 25 ga watan 11 miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Iziya na babban malam musulunci Aliyu Almaliki, muna magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen saki, kitabu talaq. Kuma za mu tashi da yake magana akan sharuɗan da ke tabbatar da saki. Ya ce arrabi'u, na huɗu, allafzu, lafazin saki. Muka ci na farko a samu wanda zai yi sakin. Ba zai yiwu kawai a ce mace ke sakakkiya ba ce, sai an samu wanda ya sake ta. Wanda ya sake ta kuma muka ce mijinta ne kaɗai zai iya sakanta. Babanta, baban miji kai, da wan miji, da kanin miji, da baffan miji, da kawun miji, da koma waye ba zai iya sakin matar ɗan uwansa ba. Mijinta ne kaɗai zai iya sakinta. Kuma idan mijinta ya sake ta, muka ce mijinta ne kaɗai zai iya dawo da ita, sai kuma kotun musulunci. Kuma muka ce idan kotu ta saki mace, mijinta bai isa ya dawo da ita ba, kotu ce kai take da hurumin ta dawo da auren. Shi yasa Allah ya ce bulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Allah ya ce mijinsu ne kadai yake da ikon ya dawo da mace idan sun nufaci sulhu, sun nufaci zama na ƙwarai tsakaninsu. To sai ko muka ce bayan an sami mai yin saki, to a samu kuma wadda za a saka. Dan ba zai yiwu ba kai aure ba ka ce na saki matata, ta ba kama da aure. Dole a samu mai yin saki, a samu wadda za a saka, kuma a samu niyya na yin saki. To na huɗu kuma shine a samu lafazin da zai tabbatar da sakin. Idan yanzu mutum ya kalli matar shi ya ce mata na sake ki, kaga wani ai baya bukatun wani dogon bayani, an san me yake nufi. Bar gidana, ba ni ba ke, in kin samu miji ki aure, kwashe kayan ki karin ƙara ganin ki a gidan nan. Duk wayannan lafuza ne da akwai wadda suna nuna saki kai tsaye, akwai wadda kuma suna nuna saki kuma suna nuna abin da ba saki ba. To idan namiji zai saki mace, dole a samu lafazi daga bakin shi, ko kuma a samu wani abin da yake nuna cewa fa yana so ya furta saki ne. An fahimce ni? To shine ma da yake al-lafzu aw ma yaqum maqamahu min al-fi'li. Ko dai miji ya faɗi cewa na sake ki, ya saki matarsa, ko kuma yayi wani abu na aiki wanda zai nuna cewa saki yake nufi. Ba dole ne sai ka buɗe baki ka ce na saki matarka ba, amma akwai lokacin da mutum zai ce na sake ki ɗin, amma ba saki yake nufi ba. Yana faruwa, miji ne suna faɗa da matar shi, sai ta buɗe ƙofa za ta fita a gidan da daddare. Mutane makwabta suka ji ana ta hayaniya, ya riƙe ta kam da kam, tana ka sake ni, ka sake ni. Ya ce ba zan sake kin ba, ka sake ni, ni gidanmu zan tafi, ka sake ni. Sai ce je kina sake kin. Wannan kalmar ita yan cewa take ka sake ni yana da lafazi biyu: ko dai ka sake ni na ka riƙe ni, ko kuma tun da dama faɗa ake ka sake ni sakin aure. Ita ku shi kuma da ya ce je kina sake kin, ko dai yana nufin je kina sake ki a babin tunda kin ce na riƙe ki na sake ki na sake kin, ko kuma sakin auren take nufi ya sake ta. Nan akwai rudani. Ba maganan ita matan ne yanzu buƙatar mu ba, ita maganar ta babu ce.
Shi yanzu da ya ce je ki na sake ki, sai mu tambaye shi wanne ka ɗauka. Sakin ka sake ta na ka riƙe hannunta kake nufi, kuma a je ki na sake ki na sakin aure? In ya ce a to na riƙe ta ce in sake ta, ni kuma na ce na je ki na sake ki, ina nufin sakin ta na hannun da na riƙe, matar shi ce. Malam Usman, a'a wallahi da yake ba ta mu rashin kunya, kaga ta zage lokacin da nake riƙe da ita. In kai dan halaka ne ka sake ni, in warka ta haifi ka da jini ka sake ni, in kai ba matsiyaci ba ne ka sake ni. Ta yi ta faɗin wa'annan abu, sai ce je ki na sake, sakin aure nake nufi. Kalas, sakin aure ne. Amma ba za mu tabbatar ba saboda akwai rudani, sai mun bincika mun ga me yake nufi. Innamal a'malu binniyati. Duk da akwai lokacin da mutum zai yi saki niyya ba ta nan, amma fa saki ya tabbata. Za mu ji yanzu. Ma da yake cewa wa man lafzu fa yanqasimu ila sarihin wa kinayatin. Lafazin sakin aure ya rabu ne gida biyu. Akwai lafazin da ƙarara ne, kowa ya ji kayi ya san ka saki matarka ne, wannan bai da buƙatar wani tawili. A nan kan ma malamai suna cewa ba za ma mu tambaye ka ba saboda babu wani rudani a cikinsa. Misali yanzu wannan misali da na bayar, miji ya riƙe mata, ya riƙe hannunta, suna rigima, ka sake ni, ka sake ni, je ki na sake ki. Akwai rudani na kuma rudani? Akwai rudani, saboda akwai abin da zai ɗaukan saki, akwai abin da bai ɗauki saki ba. Amma yanzu fada suke baki da baki, suna ce ku ce, tana faɗa yana faɗa, suna cauciri, ya faɗa ta faɗa, ta mai rashin, ta murguɗa baki, ta ɗaga ido sama, ta kalle shi, ta zage shi. Ya ce ki daina zagi na. Ta ce an zage ka, kai abin da za ka yi, ba dai saki na hannunka ba. In ka cika namiji, dan girman Allah ka sake ni yau. Ba wani riƙe ta da yi. Ya ce to shikenan, ba dai saki? Ya ce eh, saki nake nema. Sai je kina sake ki saki ɗaya. A nan akwai buƙatar akwai wani abu da ya kawo zai kawo rudani? Ya isa yanzu wani ba saki yake nufi ba nan? Babu rudani a nan. Irin wannan kalmomin su ake nufi da sarihun, ƙarara ne su, ba mu buƙatar mu tambaye ka a nan. Akwai kuma kinaya, akwai lafazin da yana iya ɗaukan ma'anar saki, yana ɗaukan ma'anar wani abin da ba saki ba. A nan yahtaju ila niyya. Farko yana buƙatar niyya, kuma yana buƙatar tathbit, kai sai an tambaye ka me kake nufi. Ma da cewa ma adahuma, da kuma abin da kuma bai shafi sarih ba, bai shafi kinaya ba, akwai wani abin ma daban da shi ma ana amfani da shi a babin saki kuma a ɗaukar saki. Yanzu misali kamar rubutu, ai ba lafazi ba ne ko ba kinaya ba ne rubutu. Misali sakin kurma, idan kurma zai yi saki, akwai misali abin da kurma yake yi da hannu, misali wani abin sha haka haka haka, in yayi su kura masa saki yayi, saki ne yayi. Kun gano? Sannan gashi ba magana ba ne, ba rubutu ba ne, amma yayi. Misali lokacin da muna yara, in ka kurma, in ka tara ƙasa ka so ka tsinke a tsake, ka zage shi ne ai ba? Duk kurma ya san ka zage shi in ka tara ƙasa ka so ka tsinke. To yin wannan misali, in zaka ce kurma babanta, haka zaka yi ai ba? Babanta ya zo, mamanta zaka mata haka haka, mamanta ta zo. Irin wannan kaga idan shi kurma ya san in yayi wani abu da hannu haka haka haka, ita ta gane saki ne, kawai saki ne. An gane karatu? Misali a al'adar kuna ma magana, amma idan yanzu misali nawa mutum haka, me nake nufi? Ya zo. In na masa haka, me nake nufi? Ya tafi. In yana magana sai na masa haka, me nake nufi? A'a. In na haka, me nake nufi? Eh. To yanzu idan miji da mata suna magana, sai da ce masa, dan Allah mai gida, inda zaka taimaka min ka sake ni mana. Ta ce ka sake ni, sai mata haka, me yake nufi? Yanzu wani lafazi ne? Kinaya ne? Kaga wani ishara ne. To shi yasa malaki cewa fassarihu, saki da ake yi karara wadda bai da wani rikici a kansa, ma fihi lafzu talaqi, shine abin da a cikinsa akwai lafazin saki. Kamar yadda a ɗaurin aure kasan ba lalle ana ɗaura aure da yaren larabci ba, haka ma sakinka ba sai ka saki mace da larabci take sakuwa ba. Asali ai Qur'ani cewa yi inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'ajurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik wa ma ana shuka alayk sai insha Allah min salihin. Mutumin da zai aure Annabi Musa ya sai ce ni zan aura maka yata, ina so in aura maka yata, in aura maka. Kun ji kalmar Amma a Larabcin unki haka ne. Mu a Hausa sai muka fassara ta da in aura maka. Ai yadda nace in aura maka a Hausa ne, ba a Larabci ba. In mutum ya zo zai yaudare mu ya ce wai shi saki sai da Larabci ake yi, sai mu ce ai auren ma da Larabci da haka ne. Mu gane karatun bai. Wani zai ce maka wai in baka saki mace da Larabci ba, to bata saku ba. To wani sai ka ce mishi auren ma sai da daura da wani yare, da Larabci. Amma yadda muka daura aure da Hausa, ni sunana Abubakar, ina wakiltan wani, ina nema masa auren wance a wajenka, sai ce ni ne nake alwalantan wance, na aura maka ka bashi, sai ce na karɓa masa. Da gida ala nan me aka sa na Larabci? Yanzu idan wannan bai zama aure ba, dukkan mu nan iyayenmu ba su yi aure ba kenan. Akwai da aka ɗaura mashi nan da Larabci ne? Duk ba wani yaran ba ne, Malam Usman? Ko wani ya wani ƙalubale cewa wai sun yi sai da Larabci, muna zama zaman mu zai bai da mai yan shagu. To muna zaman zaman mu bossa a to ko muna zaman zaman wani cewa sai a yi saki da Larabci wai. Wani kuma ya ce wai idan aka yi saki, wai in ka saki wa ka ce na sake ki, wai in dai baka rubuta takarda ba, ba ta saku ba. In juwa babu hadisi ya Annabi ya ce a rubuta saki, babu. Babu ayat Allah ya ce a rubuta saki. Inda maganan saki ta zo, magana ne akan ba da bashi. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ba saki ba ne, maganan bashi ne. Imam Malik sai ya ce in dai bashi ma ana rubutawa, ai saki fi kamata a rubuta. Kun gane karatun? Da haka idan a yaranku yanzu misali Bababure in zai yi saki, ai ba zai ce na sake ki ba. A yaren shi na Baburanci akwai abin da zai faɗa ya ce na sake ki ra'ayi. Babarbare in zai yi saki, ai ba lai a amfani Hausa ba, sai a yaren shi na Kanuri sai ya ce na sake ki. Bagizme da yaren shi zai faɗa, kowane yare ma da yaren shi zai faɗa, sai a ce kowa sai Larabci? A'a, shi yasa Mali ya ce duk lafazi kawai, in dai lafazin a yaran ku yana na saki ne, kawai saki ne. Ala ayi wajihin kana, kaji, ko ta wace fuska ya zo, ko ta wani yare ya zo, ko da wace ma'ana ya zo, ko da wani lafazi aka faɗa, in dai mai ji ya san saki ake nufi, matar ta san an sake ta, mijin ya san yayi saki, saki ya tabbata. Mithlu, kamar misali, an ya kula, miji ya ce anti taliqun, ke sakakkiya ce, ke sakakkiya ce, magana ya ƙare. Au anti mutallaqa, ko kuma ke na sake ki, ke sakakkiya ce. Yanzu dan girman Allah, me kake buƙata fassara maka na na sake ki, ke sakakkiya ce da baka gane ba? Abu ne a fili ai, kowa ya san saki ake nufi. Fa yalzamu bi hadha talaqu, mali ce daga jin wannan saki ya labtu akan matar. Igiya guda ukun da Ubangiji ya baka, yanzu ka tsinka ɗaya. Wannan igiya ɗayar ba za ta taɓa dawowa ba a tarihin rayuwarku sai an samu irinta ɗaya, biyu, uku, kuma ta auri wani mijin, sannan ta farkon nan za ta dawo fresh. Ba gane ba? Abin da nake nufi, idan yanzu ka saki mata saki ɗaya, sai ta gama idda baka dawo da ita ba, ta auri wani can ma ta mashi rashin albarka ya sako ta, aka baka baki ta yi hankali ta nutsu ba ta ƙara ba, sai ka dawo da ita, igiya biyu rigiya tsakanin ku da ita, ɗaya can tana nan a tsinke, tana nan a tsinke, tana nan a tsinke. Idan kana auren mace sai ka sake ta saki biyu, sai matar da ta fita a gidanka tana can garo, sai aka kawo musu hari, sai aka kama ta a matsayin fursunan yaƙi, ta zama baiwa, sai ka je ka siyo ta. Yanzu ka ga dama tsohuwar matarka ce, akwai saki ne tsakaninka da ita? Biyu. Yanzu tana baiwar, kana sadaka da ita. Lokacin da ka ce to yanzu bari ka yanta ta sai ka aure ta, wannan zaman da kuka yi na baiwa da ita da babu aure tsakanin, ai ba matarka bace, ai bai ce, ai kana ta sadaka da ita, kun haifi yara, duk yaran ya bayi ne. Sai zama kuma sai ka zo ka aure ta, a bayan ka aure ta igiyar kuɗayen nan ce take nan har yanzu. Shi yasa malamai suke da ka'ida, idan har ka saki mace saki uku, sai aka tafi yaƙi garinsu, sai aka kama ta a matsayin baiwa, sai ka je ka sayo ta, to kai wannan matar ba za ka riƙe ta mulkul ba za ka riƙe ta kuyanga ba. Kar ku rikice, ba wani wahala.
Ba zai yi ba. Ko da tana baiwarka, ba za ka tara da ita ba, saboda abin da ya halattar da ka tara da ita inda da aure tsakaninka ita, ai dan akwai daman ka aure ta ne. Yanzu kuma da ka kawo ta a matsayin fursunan yaƙi, ai ba ka da ƙofar aurenta sai ta auri wani. Hata ta giya zaujan ghairahu. To yanzu kai bata auri wani ba ai. Da aka ga ta nan dai baiwarka a gidanka, tsohuwar matarka ce, uwar yayanka, duk yaranta ga suna a gabanta, amma kai da ita kalkwalilanka sai haƙuri, ba abin da ya haɗa ka da ita. Baiwarka ce amma babu sadaka. Sai idan a wannan baiwar, idan kana so ta dawo gidanka a matsayin matarka, a tana baiwarka ɗin, sai ka samu wani bawanka ya aure ta, su je su yi zaman aure na Allah da Annabi. Babu wani gudunmawar ka ne sake ta, a'a, zama ne suka je suka yi ka musu aure, suna can suna zaman auren su can, sai ta haɗo su, sai ya sake ta, sai ta yi idda bai mai da ita ba. Yanzu a nan kai kana da dama ka aure ta. In ma baka aure ta, kana da dama ka, tun da dama baiwar ka ce ai ya sako ta, tana nan a baiwar ka nan, za ka tarawa da ita, tun da dama inda in a ce ma da kaso za ka iya ƙara aurenta ai. Ba fa Carlos, ka gane me na faɗa kuwa? A'a, ai na gane. Waye gane a nan? Masha Allah. Kai ma ka gane? Ka gane? Kai ma ka gane? To ai shikenan. Wanda suka gane su daga hannun ga muka su suka ko sai suka kaɗan. Barin gane masu aure suka fi ganewa kuma saure suka fi ganewa. Mala, akwai mata? Akwai mata ba? Astaghfirullah atubu ilayhi, astaghfirullah atubu ilayhi. Ya kake gane karatun masu aure kuma? Bayan ba aure yana gane, kana gane karatun masu aure akwai niyya. Da haka yanzu kenan a in short an gane in wuce, to bari in wuce. Da haka fa yalzu wala yaftaqi ila niyya. Shi kuma saki ba dole ba ne idan zaka yi sai kai niyya. Ba za ka saki mace ka ce wallahi malam ban yi niyya ba, dan muna samun matsala da maza. Da dama ya kuna faɗa, ya kuna faɗa za ka yi niyya. Wani yarinya mijinta zai saki da sitan tace masa ɗan tsohuwar guzma. Kai, ba daɗi ba. Very terrible, very terrible. Ta yi sama da bai mare ta ba. Wallahi wani ba zai san lokacin da zai mare ta ba. Allah ba za ka sani ba. Wanda aka zuba mata, wallahi ba za ka sani ba. Sai an zo ana kes ka ce wallahi ba ma san na mare ta wallahi. Kun gane ma'anar guzma kuwa? Waye yake nufi ya tsohuwar guzma? Mamarsa fa. Eh fa, ya ce dan tsohuwar guzma. Eh, sai ya ce wai ya sake da, sai kuma ya zo yana ce min wai na sake ta amma ban yi niyya ba. Na so yanzu kai ta faɗa maka wannan kalma, akwai da maka kana yin niyya ne? Niyya mamarka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da ka saki bai buƙatar niyya. In ka saki mace kawai ka saka. Shi yasa manzo Allah ya ce thalathatun jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun. Manzo Allah ya ce abu guda uku, gaskiyan su gaske ne, wasan su gaske ne, su ba a wasa da su. A wasa sai ka ce matarka na sake ki, a sai dai ka ce na da ita, ta saku wallahi. Ba a wasa da shi. Ba maganin wani ban yi niyya ba, wani ban shirya ba, wani baki na ne mun ce. Amma idan bakinka ya ƙwace kuskure ne, bakinka ya ƙwace kuskure, wannan mun ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Rabbana tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Nayi kuskure daban, na yi saki da sani na ba kusa ban yi niyya ba daban, na yi niyya na yi saki daban, na saki mace da sani na ban yi niyya ba daban, bakina ya ƙwace na yi saki, na yi kuskure na yi saki daban. Biyun can sun tabbata, ɗayan nan bai tabbata ba. An gane? Wa malai cewa wa mutlaquha wahida. Idan amma ka saki mace ka ce mata na sake ki ko je kike sakakkiya ce, al'asulu ɗaya ne, illa an yanwi akthara, sai dan yayi niyyar sama da haka. To yanzu kuma ni innamal a'malu binniyat. Sai ya ce je ki na sake ki, sai ya ce nawa? Sai ya ce a ɗaya nake nufi. Shikenan. Je ki ke sakakkiya ce, nawa? Sai ya ce uku ne niyya, uku ne. Je ki na sake ki, nawa? Sai ya ce biyu, biyu ne. Ko da lafazin ɗaya ya faɗa amma niyyarsa ta fi ɗaya, niyyar ce za ta yi aiki. Kuma fice da kuwa? Amma yanzu idan ya ce je ki na sake ki saki ɗaya, nan babu rudani, ai mun ya faɗa da ni.
Ba za mu tsaya tambayar sa ba, ɗaya yake nufi. Je ki na sake ki saki biyu, babu rudani, adadi muke nema, ya faɗa. Wancan ababin sakin mata saki ƙarara, kaga wannan bai buƙatu, bai da wani rikici ai. To amma akwai kuma alkinayatu, sakin da zaka yi shagube, zaka ɗan yi gugar zana, zaka ɗan yi birgimar hankaka, kusan birgimar hankaka ai, zaka yi birgimar hankaka, ka ɗan faɗi wata kalma dai wadda ita ga ta nan tana da ɗan ruɗani, kamar akwai saki saki a ciki, kamar babu saki saki a ciki. Shi a nan malai ce isman kala biyu ne, zahiratun wa muhtamida. Akwai kinaya, wani lafazin da zaka ɗauka ka ɗan yi shagube amma ƙarar saki yake nunawa. Akwai kuma lafazin da yana iya ɗaukan saki, yana ɗaukan ma'anan da ba saki ba. A nan malai ce fa zahiratu, kinaya da zaka yi, baka ce na saki amma ka ɗan yi shagube ƙarra, mithlu qaulika, kaman ka ce anti khaliya, ke cirarra ce daga gare ni, ke cirarriya ce daga gare ni, ke cirarriya ce daga gidan nan, daga yau ke ba matar gidan nan bace. Kun gane ai? Daga yau ke ba matar aure bace ƙarƙashi na a yanzu. To mun gane kenan, gobe zai yi ka maida ta. Kun gane sana? Da haka duk wani lafazin da zai iya yiwa ka nuna kaman ta bar zama da kai kuma baka ce na sake ki ba, ka gane? Ko kuma ka ce mata in kin gama girkin nan ki haɗa kayanki ki tafi gidan iyayenki. Kaga yanzu wannan kalmar me take saki ko ba saki ba? Sai an tambayi me shi zai yana fita tafi mewa, yana so hora ta ne ko kuma abin da da muka fi sani iyayenmu suna faɗa, idan kana da mata sai ka rufe mata ƙofa sai a ce saki ne. In ka rufe matar aure ƙofa, haka muke cewa ai ba, in ka rufe matar aure ƙofa sai a ce saki ne. Kun gane wannan abin? To da irin wayannan ababen abin da ƙwaƙwalwa zai iya kawowa saki. To yanzu ko kuma kace mata in kika fita, ba na ci ki fita ba, in kika fita ba kashin aurenki. In yanzu ta fitan sai mu zo mu tambaye ka mu ce to ka ce ta fita ba ka wata kuma ta fita kaga, sai ce a kai so nake in tsorata ta, ba saki ba ne. Ka san maza da barazana, eh, namiji da barazana, eh. Oh, kaji an samu wai ba in baka yi niyyar saki ba, wallahi ba saki ba ne. Eh, in baka yi niyya, an san innamal a'malu binniyati. In kika fita baka shawaranki, kana nufin dan kar ta fita ne ka mata haka, sai ta fitan. To ai kai yanzu niyyar ka shine kai ne dan karta, ba wai dan ta fita ka sake ta ba. Me niyyar ka dan karta? Shine ai niyyar ka ai to. Amma idan ka haifi in ta fita tabbas aurenta ya mutu, tana fita aurenta ya mutu. Amma al'asulu shine ɗaya, sai in kai niyyar sama da haka. Wato abin da malamai suka faɗa, idan ka sa sharaɗi, in ka sa sharaɗi a kinayatu talaq, Ibn Baz ya ce lokacin da ka sa sharaɗi akan abu a talaqi, ka sa sharaɗi, idan mace ta kauce wa sharaɗin auren ka, abin nan igiyar ba ta tabbata, abin nan hukuncin baya tabbata. Sai ka ce kar ki fita ta ƙofa, in kika fita ta ƙofar nan wallahi kin saku, sai ta fita wancan kofan ba ta saku ba, saboda kai ka sa sharaɗi ne akan wannan ƙofar. Al muslimu ala shurutihim, annabi ya ce musulmi suna kan sharuɗansu. Ko wata da mijinta ya ce kar ta fita a wani anguwa ne can cikin gari, Simari ne ko ina ko ina, ta haura ta kan kwano Gwaska, tsani ta sa ta fita, tsani ta bar mai ƙofa a wurin, ta sa tsani ta fita. Matan ne ta yi kafinta. Mala yake cewa wa bariya, sai ka ce matarka ke barantacca ce daga gare ni, ke a ke kubutacciya ce daga gare ni. Matarka ya zaka ce ta barantacciya ce daga gare ka? Ai hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kuma kai yanzu ka ce matarka ta zama barantacciya daga gare ka, me kake nufi? Sai ka mana bayani, sai ka mana bayani. Sai ka ce matarka dukkan gidan nan daga yau ki ji, duk gidan nan ba ki da ɗaki. To yanzu wannan kaga akwai buƙatar yi mana bayani, haka ne ba? Ko kuma sai ya ce mata, ta ce mai gida me za a dafa da dare? Sai ce a'a, to ai ni yanzu a zamana da ke a yanzu ba ki da girki. Me wannan abu yake nufi, saki ko ba saki ba? Barakallahu fik. Ka gani ba? Ni a zama da ke daga yanzu ba ki da girki.
Zai yiwu sai mu ce wala Allah tunani zai yiwu zai kawo mata mai aiki.
Ko zai kawo musu a waje ba restaurant.
Yau ko zai kawo musu abinci a waje, waye yake da wani tunani daban? Ko yana nufin ya sake ta ba? Tunda ai mace kana auren ka dole tana da girki ai ko? Yawwa, ko kuma ya ce duk gidan ne ba baki da daki. Yanzu ya rage miki san inda zaki je, a gidan da baki da daki. Na? Yawwa, yawwa, a gidan nan baki da daki misali. Ni fa a gidan nan fa yanzu baki da daki. Kun gane karatun? Ni a gidan nan fa baki da daki. Irin wa'annan kaga kalma ce da tana iya ɗaukan ma'anan saki, ta ɗaukan ma'anan wani abu da ba. Iyayenta suka kira suka ce to ka ce a gidanka ba ta da ɗaki, to sai a ina? Sai ce sai a gidan iyayenta. Zuwa gashi ta samu ɗaki ta zauna ba. Ina nufin ina so dama in ta bar ɗakin gidana ta zo ɗakin nan ta zauna, don mu zo ɗakin nan mu zauna. Tawili ne ai, tunda bai fito ƙarara ba ai. Daga ya juya tawilin, shari'a bata samu mu matsa mai ba. Yana juya tawilin sai mu ce to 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 shikenan, gashi yanzu ana ɗakin. Me kake so? So nake baba a ja mata kunne. Wallahi bata iya tuwo ba. Tana mun tuwo yana yin ɗanye, tana yin miya baya yin daɗi, tana yin kaza, tana kazanta, tana kaza, tana kaza. Shi sa na gaya ta gidana ba ta da ɗaki. Dan sani gidana na yi fenti, na gyara, na yi screen, na yi waye. Tana bata na ce ba ta da ɗaki a gidana. Amma na san za ta zo nan dama. In na faɗa na san za ta hankali, za ta hankali ta zo nan. Ni ko bura shi ne ta zo nan. Dan in nace ta zo a hakan ba za ta zo ba. Kaga ma mata wancan yaran ai ta ji ta zo. Shi yasa na zo ni kuma ai magana yanzu. Sai a gama magana shikenan, sai a kama hannu, sai a ce to ga hannun ta riƙe, ku koma. In za a turo mutum mai koya mata ne ya zo ya koya mata, in za a turo mai aiki ne mai aiki, in ma me dai a daina gosiye a zai zama dai an samu mafita, an gane? To abin da ma da yake so mu gane kawai shine idan namiji ya furta kalma da ba ta ɗaukan ma'anan saki kuma tana ɗaukan ma'anan saki a lokaci guda, akwai da aka wani fasa ta ɗaukan ma'anan saki, akwai buƙatar mu tambaye shi. Wai ya kasarihu fi annahu la tuqbalu da'awahu fi ghairi talaq. Malai ce amma ma'anar wannan ke kubutacciya ce, ke ciratacciya ce da gare ni, malai ce daidai yake da saki karara, amma a cikin lamarin da ba a karɓan ikirarin miji a abin da ba saki ba. Idan miji ya faɗi kalmar da ba ta da wani hanya, dole kawai sai saki, to in yayi ikirarin ba saki ba, ba za mu karɓa ba. Amma idan kalmar tana ɗaukan wani abu daban bayan sakin, tana ɗaukan wani abu daban, kuma sai ya ce mana dama shi ba sai yake nufi ba, shari'a ta ce mu masa adalci, kar mu matsa mai, mu ce to babu damu. Amma Malikiya suna ganin cewa sai an sa yaran tsaye dan kar a je a yi zaman banza, ka gane ai? Dan zai yi wa wani a irin saki na uku ya faɗi irin wannan kalmar, ya je suna zaman banza. Wal muhtamilatu, malai ce akwai kuma kalmar da miji zai iya gaya mace tana iya ɗaukan ma'anan saki, tana ɗaukan wata ma'ana daban. Misali, miji suna rigima da matarsa, sai ya ce mata tashi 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 ki tashi kawai. Sai ta tashi ta tsaya, sai hijabinki, sai ta saka, sai buɗe ƙofa, sai ce je fita a gidan nan, fita, ki fita na ce. Ta tsuma ce mai gida ya ce ina miki wasa ne, ki fita, je ki je ki je ki je ki je ki je ki je ki. Yanzu wannan saki ne ko ba saki ba? To kuma zai ɗauka ma'anar saki yayi, kun gane? Kama a ce ta tafi, wansarifi, ki fita, ki fita, ki fita a gidan nan. Fatuqbalu da awafi nafihi wa adadihi. Anan ma ce idan miji ya kore ba saki yake nufi ba kuma ya kore adadi, malai ce za mu karɓi maganarsa. Amma lokacin da miji ya ce mace ke ciratacciya ce daga gare ni, ni da ke babu aure, kun gane sana? Ni da ke ba wani zama da zai ƙara haɗa mu, zaman kanki kike yanzu, kun gane ai? Sai miji ya ce matarsa yanzu daga yau zaman yanki kike a gidan nan, ƙarya yake, saki yake nufi. Zaman kanki kike yi kenan, ba ta miji ai. Daga yau zaman yanki kike yi. A istilahin mu na Bahaushe, da Allah mu ji tsoron Allah, a istilahin mu na Bahaushe, dan Allah ana cewa matar aure shi kwatsai tana zaman yaranta ko sakakkiya tana zaman yaranta? Tsakanin matar aure da sakakkiya, wa ake cewa tana zaman yaranta a gidan miji? Sakakkiya mana. Da haka malai ce irin wa'annan idan miji ya zo ya ce wani ba saki yake nufi ba, muna iya yadda, amma sai mun bashi rantsuwa. Ka gane sannan? Amma idan miji ya ce fita, tashi ki je ki bar gidan nan, a nan mala ya ce idan ya ce mana ba saki ba ne, za mu yadda kai tsaye kawai. Ya ce a kuma babu wani adadi, sai mu karɓa, ba maganar ma mu ce rantse, dan mun sani tashi ki fita, je ki, an gane ai, bar gidan nan, bar gabana, Tafi gidan iyayenki, je ki sai na zo. Duk irin wayannan mala ya ce in ya ce a ba saki ba ne, mu ce a da dama muna tsammanin damuwa ba saki muke tsammani ba. An gane? A malamai suka ce idan miji ya ce na rabu da ke, na rabu da ke, wance daga yau mun rabu, kaga ai bai ce na sake ki ba, amma yanzu ya isa zuwa ya ce ba sake ki nufi ba. Ko ya ce yanzu fa na ƙyale ki, na rabu da ki, na ƙyale ki, saki ne ai. Sai ya ce mata wance tafi wajen iyayenki, tafi wajen iyayenki. Kaga sai mu tambaye shi me kake nufi da tafin. Kun gana? So nake ko ku fahimci akwai inda ake bukatan a tambaye shi, akwai inda babu bukatan a tambaye shi. Malam sai sake cewa amma ma ya qu maqamal lafzi fa anwa'un. Mai ahlari mai Izziya kai ya ce shi lafuzan da suke tsayawa a gurbin lafazin saki suna da nau'i kala-kala. Akwai abin da za ka faɗa yana tsayawa a matsayin lafazin saki ne, to yana da kala-kala. Minha, a ciki akwai ishara. Shi ba lafazi ba ne, za ka yi abu ne amma yana nufin ishara ka yi, ba ka yi lafazi ba, amma yana ɗaukar ma'anar saki. Kamar misali, muƙaddara misali zan bayar, akwai ƙabilar da idan aka wa mace haka, in aka wa mace haka ana nufin an sake ta. Misali miji ne ko suna zama sai mata haka ya datsa auren. In yanzu ka ga wannan bai yi magana ba, ta san me yake nufi ai. Kun gane Hausa na? Ko akwai kabilar da idan ana zaune miji mata sai haka ya sake ta, ai ba sun ishara ne. Suna magana miji da mata, tana ta masifa, tana ta masifa, tana ta masifa, shi kuma da yake ya fita hankali sai ki bata ansa. Tana masifa yana ma aikinsa, ina ta magana ka ki kula ni, sai ya kalli sai dariya. Wallahi ni da ma saki na kai na rantsi da Allah da na fi jin daɗi. Sai da kai ya kalli sai mata dariya. Sai ka sake ni ne? Sai mata dariya. Me yake nufi? Ya sake ta mana. Yanzu wannan yayi magana, amma ishararsa da ta yi mai tambaya na ka sake ni, sai mata ishara haka ta saku. Bai yi magana ba, isharar shi ta tabbatar da saki. Amma ce ka sake ni, sai mata haka, me yake nufi? A'a. To kenan tunda wannan ishara tana da kishiya ɗaya, tana tabbatar da saki ne. An fahimce ni? Mala ya ce almufhima, amma kuma ya zama ita isharar da za a yi ya zama ana fahimtar ta. Kar ka zo ka yi abin da ba a fahimta. Yanzu a nan ba saki ba ne. Muƙaddara a wani yaren idan aka yi haka shine eh, in an yi haka shine a'a. Kun gane sana? Mu a nan ai haka ne yaran mu ai. Akwai inda kuma idan ka je haka shine eh, haka ne a'a. Mu kuma ana haka ne eh, haka a'a ba. Kun gane sana? Yanzu bari ba misali a Hausa. Idan ka zo ka samu mutum a nan a zaune, za ka ce sa a wane me kake a gindin bishiyar nan? A nan ka yi batsa? Ba kai batsa ba. Amma idan ka je wasu wajaje ka faɗi irin wannan kalma, sai a ce ka yi me? Ka yi batsa. Don haka akwai kalmomin da akwai irin isharar da a wani waje saki ne, a wani waje ba saki ba. Akwai isharar da a wani waje ana fahimtar ta da abu daban, a wani waje ana fahimtar da haka. Inda kake din mu da wannan za mu yi amfani. Idan yanzu dan wani waje ya zo ya mana yarensa a nan, sai zama ya saba yaren mu, alƙawlu ƙauluhu. Ku riƙe maganar. Muƙaddara wani a Akwa Ibom ya zo nan ya yi aure, shi a nasu tsarin haka e ne, haka a'a ne. Sai suna faɗa da matar shi ‘yar arewa, sai ta ce ka sake ni, sai mata haka. A nashi yaren me ne? A'a ba. In ta tafi gidansu ƙarya take, matar shi dawa za ta yi. Dan alƙaulu ƙauluhu, al-isharatu isharatuhu, shi da yayin isharar me yake nufi ba me ta fahimta ba. Shari'a tana duba ni da nake da saki me nake nufi, ba me wani ya fahimta ba. Shi yasa muka ce in dai zama lafazin ba ƙarar ba, sai an tambaye ni tunda saki a hannu yake. Malici amma ya zama ita isharar tana ana iya fahimtar ta. Wa hiya mu'tabaratun min al-akhrasi fi talaqi. Malici amma ana ba da muhimmanci sosai, a ba da kula akan ta sosai, musamman ga mutumin da baya iya magana. Kurma, bebe, ba zai ciki matar shi suke to in zai saki ya zai? Dole sai ya yi magana kenan? A'a, ya zai sakin sa da isharar da zai sai aka ce zan nemi watan ya aure.
Mun gane ko mu gane ba? Ta haɗa kayanta misali, ya yi ta haɗa kayanta, ta haɗa kayanta, yara misali, ya yi, mun gane, shikenan aure ya mutu. In ka ce sai ya faɗi kalmar saki, a to ba zai saki ba kenan. Da ya zai faɗa? In zai sallama baya iya kiran sunan Allah, sai saki ne zai faɗa? Ba zai yi ba. Da haka shi musamman akhras, kurma, bebe da ba sa iya magana, su wannan shari'a ta ba su upper hand, kawai su yi ishara su saki mace. Wa minha kitabatu talaqi min al-qadir ala an-nutqi, fa in kataba al-kitabu bi talaqi huwa azim ala talaqi wa alayhi ma katabahu. Akwai lokacin da mutum zai yi saki, bai furta ya saki mace ba, amma sai ya ɗauki takarda da bayaro: "Ni Garba Usman na saki matata Lantana saki ɗaya," ya sa date. Bai faɗa ba, sai ɗauka sai ya miƙa mata. Yanzu ya yi magana da bakinsa, ta saku. Rubutun mutum daidai ke da maganar shi. Ai yanzu cewa muke yi, Aliyu Almaliki a cikin littafin Iziya ya ce, rubutunsa daidai yake da me? Maganarsa. Rubutu magana ne, rubutu magana ne, ka'ida ce ta musulunci, rubutu magana ce. Da haka mala ya ce idan mutum yana da dama ya ma furta kalmar saki, sai ya ki furtawa, sai ya ɗauki takarda sai rubuta wasiƙa ya aika matar shi, ko ya rubuta takarda ya aika matar shi, ta saku. Amma malaman zamani yanzu da yake Allah ya kafata mu'asira, malaman zamani na zamani yanzu, Allah ya kawo mana waya, akwai WhatsApp, akwai text, ko akwai wane ne, akwai menene, akwai DM na wane ne na Facebook, akwai waye, za ka yi chatting da mutum. Miji sai rubuta wa matar shi, "Ni wane wane," a Facebook, a DM ɗinsa misali, a chatting da za su yi, messenger phone ko messenger ko ta WhatsApp ko ta Telegram, sai tura mata, "Ni wane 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 na sake ki." Malamai suka ce sakin bai tabbata ba sai an kira shi, an ji muryarsa, an tabbatar, saboda wani abu ne da ana iya samun manipulation. Idan ya zo ne hacking account ɗinka, ya ce ya dama tsohon saurayin matarka ne, ƙarfin shi kafi, kuma lokacin da bai samu ya snatch, ya me ake cewa, ya hacking account ɗinka, ba zai amfani da sunanka ba? In ya ce ya saki mata kai ta da ka tafi gidansu, matsala ba ta faru ba. Shi sa malamai suka ce in saki ya zo a text, ko saki ya zo ta WhatsApp, ko saki ya zo ta Telegram, ko saki ya zo ta dukkan wannan social media handles ɗin, sai an ji ta bakin shi mijin gwangwan, shi ne ya yi saki ke tabbata. In ba haka ba, saki na nan pending, bai tabbata ba sai lokacin da aka tabbatar a bakinsa.
Takarda sai na rubuta, sai ai shi ma akwai possibility wani zai iya, in kamar na ɗan san matar kun sun ɗan yi faɗa da mijinta, sai na rubuta takarda, sai na aika gidansu da sunan cewa mijinta ne ce a sake ta. Sai aka kai mata takardar, to sai ta karanta, ni wani na sake ta. Za a kirawo shi shi ma a tambaye shi a tabbatar?
Malamai suka ce idan takarda ce, ana so miji au ko wakilin miji ya bata da hannunsa. Kai ka bata ko ka ba wa wakilinka wadda an san daga wajenka ya zo ya bata. Lokacin da aka samu rudani wajen kawo takardar, malamai suka ce la to ta ba za a kula da sai an jira tabbatarwarka. Malai ce wa in katabahu ghayra azimin falahu radduhu ma lam yablugh almar'atu fa yalzamuhu. Idan miji ya rubuta takardar saki, amma shi ma bai wato bai ƙarfafa abin a ransa ba, an gane, ya dan dai raya zai yi dai, ya ɗauki takarda ya rubuta, amma dai bai tabbatar da abin a ransa ba, ya dai rubuta, yana da dama ya janye takardar matuƙa ba ta je hannun matar ba, kuma sakin bai yi ba. Ai yana bai furta ba yi abin da ya rubuta, wanda ya ba bai gani ba, tunda yanzu ba a buɗe an ji ba, daidai yake da abinsa ne a rufe a cikin zuciyarsa. Tunda bai faɗa ba, ya rubuta wani bai gani ba, daidai yake da ba wanda ya ji, daga shi sai abinsa. Sai ya ce, "Wane, e takardar da na stapling, na sa envelope, na liƙe bakin da gam, kana ina ne?" Sai ya ce, "Ai ina ƙofar gidan su ita maman wane din." Sai ya ce, "To hau mashin ka dawo." Dama ya bashi ne, ce sako ne ya je karɓi kuɗi a wani waje, kawo min takardar. Sai to shikenan, za su ce bani, sai ba su gaskiya, je, na gode, Allah ya saka alkhairi. Shikenan, ba ta saku ba. Dama bai yi azamar sakin ba, kun gane? Amma sabanin a bakinka, shi bakinka kuskure muka ce ba zai yi ba. In har ka faɗa ba ka yi niyya ba, shi a baki muka ce ya yiwu. Amma a rubutu muka ce idan ka rubuta bai je wajenta ba, Kuma dama baka yi azama yi ba, saki bai tabbata. Ku gane bambancin su. Walau aqada talaqu bi qalbihi jaziman min ghairi taraddud fa fi wuqu'i talaqi alayhi qawlani bijad dalika wa riwayatan. Malai ce idan miji ya kulla zai saki matarsa a ransa, ya gama hukunci a ransa, amma zai saki matar shi, wato yarinyar nan ba ta jin magana, ranar ta caza mai kai, ya kwana bai bacci ba. Ka san masu albarka gaske ba. Idan Allah haɗa ka da mace mara albarka ba, wallahi tallahi gwanda kaka jaji Kaduna. Wallahi lazim, Malam Mustafa, na rantsi da Allah, da Allah haɗa ka da mace mara kirki, gwanda gidan soja Kaduna, a ce soji ta dukanka. Wallahi kawai da yawanci yafi zafi ne. Amma akwai matar da wallahi Allah ka raba mu da irin su mare. Wani bai ji bai wuce sati 2 bai mun wata tambaya, ya ce idan Allah malam zai yi matata in ce ko a lahira Allah kar ya haɗa mu, kuma ko a lahira Allah kai ba iko in yafi mata, ko a lahira Allah kai ta wuta. Nace ka saka ta? Yace malam muna tare, amma kullum azabtar da ni take yi. Kun gane karatu? Wata za ka ga jarrabawa ce Allah yake maka, ka aure ta, Allah sai ya jarrabe ka da baka yi saka sake ta ba. Wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, mata ta wance tana mun kaza, tana mun kaza, tana mun, ya dinga lissafi. Annabi sai ya ce to ka sake ta mana. Sai ce ya manzon Allah, akwai yara tsakaninmu, ita ke kula da yaran. Ya annabi, idan na sake ta kuma ya zai kula min da yaran? Sai annabi to kuma shi ne ka je ka haƙuri ka zauna da ita. Amma yanzu kaga ai duk abin da ya lissafa kowanne ɗaya ya kai a ce an saki mace a kai. Kun gane? To akwai wanda sai kawai Allah ya jarrabe ka da jarrabawa, kawai haƙuri za ka yi. Wani malami yake cewa wata matar a rayuwar namiji yadda ka san ciwon kansa haka take. Ciwon kansa jeji ba, shi ba zai warke ba, shi ba zai ka zauna lafiya ba, bai warke ba, bai ka zauna lafiya ba, zai rayu kuma yana cin jikinka daga kafa har sai ya cinye ka duka. Wata matar haka take. Wallahi mala ya ta halakar da rayuwarka gaba ɗaya, na rantsi da Allah, wallahi alazim sai ta halakar da kai gaba ɗayanka wallahi. Ta raba ka da iyayenka, ta raba ka da ƴan uwanka, ta raba ka da abokananka, ta raba ka da kowa naka, ita kawai, ita kadai. Har Allah ya ta raba ka da shi, Allah kama ta raba ka da shi, ita kadai kawai. Daga ta ga ɗan wanka zo gidan ta fara bala'i, za a ci dukiyar mijinta. Daka malamai suna cewa idan a sannan idan mutum ya saki mace saki uku, muka ce mun faɗa a baya ma, ba ka da ciyarwa. In ka saki mace saki ɗaya, saki biyu, a lokacin idda kai zaka bata abinci, kai zaka mata sutura, kai zaka bata wajen zama. Idan ba ta da lafiya kai zaka mata jinya. In za ta anguwa za ta tambaye ka. Idan tana buƙatar a kai ta anguwa a mota, asibiti ne ba za ta yi zuwa ba, za ka ɗauke ta a mota ka kai ta. Ai zaman matarka take dama. Komai za ka mata, za ka sa mata data a waya misali, za ka sa mata kati a waya, komai za ka mata. Idan amma saki uku ne, za ta maka iddan wata 3, amma babu komai tsakaninka da ita. Wancan shari'a ta tsara ne saboda ku fahimci juna, ku daidaita, ku koma. Nan aka ce ku tsinke alaka saboda kar ku dinga alaka ku zo ku fara zina. Saki uku ya faru kan akwai nan kuma aure ne? Babu. Na'am.
Game da rubutun da ka faɗa ban fahimta.
Wanne?
Ka ce mutum ya rubuta ba ta saku ba.
Eh.
Ni ba ta gani ba.
Eh.
To kamar yadda Annabi ya ce inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuhum ma lam ta'mal aw tatakallam.
Muka ce sakin bai tabbatu a ransa ba.
Abin da nake nufi, sai ya faɗa da bakin shi.
Sai muka ce ta saku. Eh.
Sai ya rubuta ta amal kenan aiki.
Eh.
To kuma an ce bata saku ba ya?
Shine zama ga da zan kawo na Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ya ce an yakuna aziman ala talaqi hina ma kataba. Ga maganar ka. Hassan al-Basri ya ce miji yana iya zama ya zama ya yi azamar yin sakin a ransa lokacin da ya rubutun. Fa hadha qad waqa talaquhu fi'lan, ya ce sakin shi ya aikatu ba da lafazi ba, da aiki. Yayi rubutu, yayi azama, ya rubuta, ya ce sakin shi ya tabbatu a aiki. Sai ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Yayi gaggawa. Annabi ya ce Allah ya kawar da kai ga al'ummata na abin da ta raya a ranta, matuƙar bata furta ba, matuƙar bata yi aiki ba. Wa huwa qad amila bi kitabatihi li talaqi aziman alaihi. Da haka yanzu rubutun da yayi Ya yi azama ne sakin dakata sa. Kun ji ɗaya? To ga magana ne kuma ne, ga magana ne ta biyu. An yi azima ala talaqi wa lam yaktub. Miji yana iya azama, zai ya yanke shawara zai saki matar, amma bai rubuta ba. Wa lam yantiq bi shay'in, kuma bai furta komai ba, amma ya sa ya yi hukunci a ran cewa ya sake ta, bai faɗa ba, bai rubuta ba. Wala ashara aidan, bai ishara ba. Fa hada lam yamdi talaquhu lid-dalil sabiq, wanda sakin shi bai yi ba. A raina na yanke shawara na saki matata, na yanke shawara, na yi azama, na yi himma, na yi niyya, kawai na yanke hukunci a raina cewa zan sake ta. Na gama wannan kawai, Allah kai mu da safe. Kan safan bai rubuta ba, bai yi faɗa ba, bai yi ishara ba. Zuwa safen sai to ta tsugunna gaban shi tana kuka, ta ba shi haƙuri. Da ya faɗa ba, bai rubuta, amma ya yi niyya ba, ya yi azama ba, bar saku ba. To ya shi sa manzo Allah ya ce da abin da kara a sa a ranka, matakar baka faɗa ba, baka yi aiki ba, bata yi ba. An gane? To na uku, an yaktuba talaqu ghayra nawin lahu. Mutum yana iya rubuta saki bai yi niyya ba. Ga magana ta ni kuma lahiya, na rubuta amma ban yi niyya ba, ban yi niyya saki ba, amma na rubuta. Fala ya qaw talaqu li ihtimal hasil fiha. To anan sakin bai yi ba, ina wal amalu, amma ya rubuta ne Abubakar wayewa na sake ki saki ɗaya kaza kaza kaza, ba bai niyya ba, amma ya rubuta sakin, bar saku ba. Kuma shi ne yanzu ya rubuta babu niyya. An yaktuba talaq ghayra azimin bihi, mutum yana iya rubuta saki bai yi azama ba. Na'am.
Malam, yanzu kan mutum ya rubuta ya ajiye haka, shi bai bayar ba, amma kuma sai ita matar ta gani ba.
Zan zo, ina kan zuwa wajen. Miji yana iya rubuta takarda bai yi azamar niyan abin a ransa ba, shi ma yana kai kawo. Yanzu dai gashi na rubuta takardar nan, in bata ne ko kar in bata ne? Yana tunanin rashin albarkar da take masa ta kai a sake ta, amma kuma yana duba in na sake ta yaran nan waye zai kula da su? Sai dai na zuwa kasuwa kenan, zo yana kula da su, mu kai su gidan mamata, kanni na su dinga dukan su, yau a ce min kaza, gobe a ce min kaza. Yana ta irin yana ta kai kawo, ya sake ta ne kai ya sake ta ne, yana ta kai kawo. Yanzu in balagal mar'a, idan takaddar a ya rubuta yana ya sake ta ne kar ya sake ta ne, in takaddar ta kai ga mace, matar auren, ta saku. Idan ba ta kai hannun matar ba, tana hannunsa har aka shekara 10, ba ta saku ba. Yana kwanto ai yayi kar yayi. Yanzu me ya tabbatar da yiwarsa? Bata bai bayar ba, shikenan. Kun gane wasan yanzu? Hassan al-Basri ya ce fi rajulin kataba bi talaqi imra'atihi thumma mahahu qabla an yatakallam. Miji ne ya sa a niyyar sama cewa zai sake ta, ya tabbat ya gama hukunci, ni wane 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 na sake ki saki kaza, yana kumbura yana hucewa. Matar ta shigo, yana so ya bata, kawai ga ta hankalinta yayo kan takardar, kawai sai ja layi, ya cross, ya cross, ya cross, ya cross, ya cross, ya cross. Wanda ji correcting flute, yana ji correcting flute, cak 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 cak, ya goge.
Wannan da ita karan sa.
Eh, ko ya je haɗiye abu sama ko ya sa a wuta, ba ta saku ba, ba ta gani ba. Wasu malamai suna ganin ko da ta gani, in dai ba da kanka ka miƙa mata ba, ba ta saku ba. Na rubuta takardar saki, ni wane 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 na sake ki kaza kaza kaza, sai na ɗauka na sa a duruwa na aji, ina jiran ranan da za ta yi wani abu in ɗauka miƙa mata. Jira nake, na yi re eba set ready go, kawai jira nake ta yi in bata. Na ci wani abu ta ƙi, sai na yi standby, ina jira kawai tana yi, kar ma sha wahalar rubutu, dan garin rubuta zan iya hucewa. Sai na yanke shawara barin ajiye ta yadda ba sai na yi rubutu ba, tana huce, tana yi in bata. Sai na sa a durowa na ajiye. Garin nema neman ta sai ta nemo takarda, ta gani, ni wane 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 na sike ki saki kaza. Ta ce, mai gida, me na yi? Sai ce a'a, me da take ajiye. Sai ta buɗe durowa ya ta miyar ta ajiye, bar ta kuma, saboda ya sa lokaci da wani abin da ta yi sai ta yi zai bata. Kun gane ai? To bata yi ba. Yanzu lokacin bata bai ba, yanzu ita ta ɗauko, ba shi ya bata ba. Yanzu ajiya ajiya yayi, sai ta binciko ajiya, to ba ta saku ba. Sai ya ce a tun da kin ɗauka to riƙe, yanzu kuma ta saku. Na'am.
Akwai wani case na gani, shi kuma wai ya tura mata WhatsApp ne sai ya goge.
Ita kuma tana amfani da GB. Wai sai ta gani. To yanzu ta saku?
Bar saku ba, shi ya goge ai, shikenan. Amma wasu malamai suna ganin in ta gani ya saku, shine kuma kaulin jumhur. Suka ce in yanzu misali da muka ce ya gogen ma, idan irin bai fita ba, yanzu misali ga ai kana ganin ɗan rubutu rubutu kana ai a hakan sai ya zama is readable, kuma sai ta karanta ta gani, a ta saku. Da haka abin da malamai suke faɗa, idan mace ko ya kai, in dai abin da kuka yin ta gani kuma ta karanta, saƙon ya kai gare ta, kuma kayi azama, suka ce ta saku. Kayi azama dama, kayi niyya, sai kai sai ka goge, sai garin bincike bincikenta, ai wannan ka riga ka tura sakin ai, wannan ba ka bata ba, wannan kuma ka tura mata, wannan ne a durowa kasa, ba a hannunta kasa ba, a durowa kasa, wannan kuma a WhatsApp ɗinta ka saka, wa kai kawa, sai ka goge, sai ta binciko ta gani mana, saki ya tabbata mana, ba dai ta gani ba, saki ya tabbata, shine kaulin jumhur. To sai mu tashi wala yajuzu an yatazawwaja ar-rajul imra'atan li hilli hali man dallaqaha thalathan al-muhalli wal muhallal lahu ba. Abin da yake damun zamanin nan kenan, mutum ya saki mace saki uku kuma ya tura wani abokin shi ya aure ta dan ta koma gidan shi. Haram.
Suna gyara mana.